Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe, ya lalubo masu kallon damben, daga ƙarshe kuma ya lalubo masu gidajen dambe. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2023, mun sake lalubo Hajiya Maryam, sarauniyar Jamus, a wannan gari na jihar, wato a wannan gari na Marbanyanya da ke jihar Nasarawan Najeriya. Hajiya Maryam, barkanki da shigowa wannan fili na Mu Tattauna. Damun dai wannan zaure ba bakonki ba ne, kin saba shigowa. Kuma a wancan satin ma mun tattauna da ke a wannan zaure. Barkanki da shigowa wannan zaure na Mu Tattauna.
Barka dai, Aliyu ɗan jarida.
Ya kwana biyu aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
To Hajiya Maryam, wancan karo mun tattauna akan tarihinki da wasu abubuwa, wasu ɓangarori daban. A wannan sati za mu tattauna da ke ne akan wasan da za a fafata, wato dambe wanda za a fafata tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren ki, wato ɓangaren Jamus, da kuma Autan na Aisha wanda ya zama muku annoba daga ɓangaren Gurmaɗa. Sannan akwai damben da za a fafata tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma Garkuwan Kurma, shi ma daga ɓangaren Gurmaɗa. A wancan sati Ladi da ta gabata an yi dambe tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu, inda suka fafata da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, inda kuka yi maja kuka haɗe tare da Gurmaɗa. Wannan maja mutane suna ganin kamar ta fi ƙare muku, shi sa kuka yi maja kuka haɗu da Gurmaɗa, kuka haɗu da Kudawa, kai ku Jamawa. To a wannan sati kuma banu, wato Boni ya afko kanku ku Jama, tunda an haɗa ku da shi Autan na Aisha ɗin wanda kuke ganin ake ganin shine annobar ku. Wannan dambe da za a fafata tsakanin Autan na Aisha da ɗan Aliyu ɗan Shago. Ke Jamus ce. Kuma kina ma da sarauta a Jamus.
Haka ne.
Tun yanzu na ji kamar an ce kin fara tsurewa.
Da farko dai jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana dai Maryam Sarauniyar Jamus kamar yadda kuka sani. Haba Aliyu ɗan jarida. Wallahi maganar naka ta bar dariya ba.
A'a, to me abin dariya?
To yanzu ai kace Me zan tsure a wajen?
Baki tsure ɗin ba? A kin fara tsurewa mana, Hajiya Maryam.
Akan wa kenan?
Akan Autan na Aisha. Tunda an kin ga ya ci miki.
Ya ci wa?
Wanda kuke ganin shine gwani, wanda kuka zo kuka yi maja da shi, kuka yi maja da su Kudawa, su Rabe kenan. An ga bai kai rida ba, wato bai kai gaci ba. Ai dole ki tsure tun yanzu. Ko?
Wallahi Aliyu ɗan jarida, ina gaya maka in za a ci ko trailer Gurmaɗa ko Kudawa, wallahi ba ma maja. Wallahi a'a. Ba maja, ai dan bace. Ni dukkansu a filin wasa ni dukansu nake yi, wani maja zan yi? Ai ba na maja, sai dai in yi addu'a Allah ya ba mai rabo sa'a.
Hajiya Maryam, an ga ranar Ladi ɗin nan fa maja kuka yi.
A'a wallahi.
Har za ki ga Rabe ya zo wajen Ba'are ya tsuguna, ya je wajen Bakure ya tsuguna yana neman shawara.
Ba wa ɗan jarida Aliyu, kar ka manta ai kowancan satin na gaya maka a nan gurin. Na ce maka wannan naman na arewatawa ne. Kudawa ba za su iya ba. Mu ne za mu iya, saboda mu ne muke juran dambe. Mu yi yau mu yi gobe sai Jamus. Mu buge yau mu kuma buge anjima sai Jamus. Amma ai na gaya
Amma har yanzu ba ku buge Autan na Aishan ba. Tunda kuna bugewa ku buge gobe.
A Maraban Nyanya ne ba buge ya mana.
ba
A Maraban, a'a. A Maraban Nyanya.
Hajiya Maryam, ya gagare ku.
A'a wallahi bai gagare
Bai gagare ku ba. To kun buge shi?
Za mu buge shi a Maraban Nyanya ba.
Yaushe?
Allah ya kai mu ran Lahadi.
Ran Ladi?
Insha Allah.
Wato kin sha alwashin za ki buge Autan Aisha.
In Allah ya yarda, yanda Allah ya bashi nasara a nan Maraban Nyanya. Ni ma ina roƙon Allah ya bani nasara na buge shi.
Hajiya Maryam.
Eh.
Autan na Aisha dai ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa. Kuma ai wannan damben sun taɓa yi da ɗan Ali ɗan Shago ɗin. Damben da aka yi a shi ma kusan dambe ne ₦100,000 ba ta yi kisa ba. To Hajiya Maryam, me yasa tun a wancan karon ba ku buge shi ba sai yanzu ke shan alwashin za ku buge shi?
Wancan karan Allah ne bai ba mu sa'a ba ko bai ba mu nasara ba.
To yanzu kin shawara da Allah ne zai baki sa'a ko kuwa?
A'a, na dai roƙi Ubangiji na kuma Ubangijin kowa. Kuma insha Allahu ina ji a raina in kaga Allah bai ban nasara ba zan yi fushi ba. Zai bani wata rana.
Haka ne.
Shi ma Allah ne fa ya bashi sa'an nan yake buge-bugen shi. Tau. Amma ni ma ina roƙon Allah ya bani nasara na buge shi.
To amma ya labarin tsurewar da aka ce kin yi tun daga jin an haɗa damban?
Wani Allah ya Ai ba yau ake haɗa damben autan na Aisha da ɗan Aliyu ba. Kuma ban taɓa tsurewa ba. Kuma wannan karan ma ban ce zan tsure ba. Ina kan roƙon Allah ya bani nasara na buge shi, kuma insha Allahu Allah zai ban nasara na buge shi. Kai ɗan Aliyu, ai autan na Aisha wallahi ban ɗauke shi ɗan dambe ba.
Haya zaki ce baki ɗauke shi ɗan dambe?
Ɗan dambe ɗaya.
To me yasa a ajira yanzu masu kallo suna kallon mu. Masu kallo, ku ji abin da Hajiya Maryam take faɗa, wai bata ɗauki autan na Aisha ɗan dambe ba bayan ya buge mata autan ɗan Banza. Ramadan ya fita da ƙyar.
A'a.
Ɗan Aliyu ɗan Shago wanda aka damba a wancan karin ya fita da ƙyar. Yanzu kuma tana cewa ta ɗauke shi ɗan dambe.
A wallahi ban ɗauke shi ɗan dambe.
To menene dambe ne?
Tsaya ka Me Tsaya, ɗan damben da zai tsaya yanzun nan ai dambe da shi ya tsaya a yi fito na fito shine ɗan dambe.
Me dambe? Dambe ba ka kisa shine dambe ba? To me yasa ba ki bin sa ki buge tunda bai Sai ki bi
Kamar yaya? Zan buge shi in Allah ya yarda. To nawa ne mishi?
Kin ce gudu yake ko?
Wallahi gudu yake.
To me yasa ba ki bi shi ki buge ba?
A zan buge shi ban ka tsaya kai kallo. In Allah na maka alkawari insha Allah Allah zai ara min lokaci na buge shi.
Wannan dambar za a fafata ranar Ladin nan, wato 8 ga watan 10 a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, tsakanin ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Arewa da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai dambar za a fafata tsakanin Rabi Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu da Garkon Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne ɗaya na naira 100,000, ɗaya kuma na naira 50,000. Damben ɗan Aliyu ɗan Shago da Autan na Aisha shine na naira 100,000, na Rabe da Garkon Kurma kuma na naira 50,000. Yanzu bari an tambaye ki Hajiya Maryam.
Tambaye ni.
Duk da cewa kun yi maja da ku su kudawa.
Haba ɗan Aliyu, ka daina ce min na yi maja.
Kun yi maja.
A'a, ni ba na maja.
To ni ina gidan ai na ga abin da yake faruwa.
To kai ka gani, ai ni ban gani ba.
Ba maja kuka
Kuma ban yi ba. Ai ba are baya maja.
Me yasa Rabe zo yana tsuguna a ku?
Wannan tsakanin su ne na abokantaka, amma ba wani maja tsakanin ɗan Aliyu da Rabi Bahagon Ebola. Ya za
An ga fa har haɗa kai suka yi da Rabe da
Wannan tsakanin 'yan dambe ne. Amma ba za ka ce akwai wani supporters da yake maja ba. A'a, ai 'yan dambe su in ka manta akwai abokai. To amma supporters ba a cikin gidan dambe mu duka muka zo yi.
To ai a supporters ɗin ma mun ga ranan haɗewa.
A'a, ba ma haɗewa wallahi.
Ba ku haɗewa?
Ba ma haɗewa. Mu ba ma maja fa.
To yanzu wannan damben da za a yi tsakanin ɗan Adam. Yanzu a turmi na nawa kike ganin cewa damben za ta yi gwani? Ko za ki faɗi ko kuma ya faɗi?
To Allah shi ya san daidai.
Ko ki faɗi ko ya kashe.
A'a, ba zan faɗi ba. Ai ya kashe an kare ai daɗe da faɗuwa.
Eh, kina ganin ya kashe kare zai faɗi?
A'a, ya daɗe da faɗuwa. Faɗuwa ka na ji Gurmaɗa suna cika baki, ka san su cika bakin su ba su da wani ɗan dambe yanzu. Wani tsayayyen gwani a Gurmaɗa sai dai autar na Aisha. Kuma abin da nake so Gurmaɗa su gane cewa.
Ya zaki ce Gurmaɗa ba su da wani tsaye?
A ba su, ina suke? Ai duka ni ban ga 'yan dambe ba.
A Gurmaɗa?
Wallahi. Ɗan dambe su sarrafa mu ja musu
Hajiya Maryam, wani in ya ji haka zai ce hasada kike ba.
Wallahi ba wani. To in ma ina hasada menene a ciki bare ko ba hasada nake yi ba.
Misali kin ce Gurmaɗa ba su da 'yan dambe.
Ba su
Sannan Gurmaɗan nan autan na Aisha nan Gurmaɗa ne. Ya hana ki rawar gaban hantsi a Maraban Nyanya.
Kakka manta cewa a nan Maraban Nyanya ina da 'yan dambe.
Yanzu watan sanu a nan Maraba.
To in watan shi nawa ai bai kai Ramadan ma daɗewa ba a Maraban Nyanya.
A ya fi Ramadan daɗewa. Ramadan watan sa ɗaya.
Watan shi a ka da Ramadan baya A gaba na Ramadan yanzu watan Ramadan 2.
shi kuma ya kai wata 3.
Bai taɓa faɗuwa ba.
To shi kuma watan na Aisha ya kai wata 3.
A'a, bai kai ba dai kai. Kuma alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wallahi ni zan gaya maka ɗan Aliyu a gaban ka za a buge autan na Aisha. Kuma ai ni na gaya maka tun wancan satin na ce maka ban da haushin autan na Aisha saboda na riga na buge shi. Kuma yan dambe na biyu suka buge shi. Amma Maraban Nyanya ne bai faɗi ba. Wannan tsakanin shi da Kudawa na ƙara maimaita maka.
Hajiya Maryam. Wancan satin ma kin ce za a buge ɗan Ali, za a buge.
A'a, ban ce ba.
Za a buge autan na Aisha.
A'a, wancan satin da ce maka zan zo 'yar kallo. 'Yar kallo nake saboda ni bana maja. Duk da ka gani a wani gefe Rabe Bahagon Ebola ai yana sana'a kusan irin tawa. Yawwa, saboda in za a yi aiki a masana'antar Kannywood ana sa shi. To kaga amma a filin dambe wallahi ni abokin duka ne ni tsakanin ni da shi. Amma a waje gefen sana'a ni da shi ɗaya ne. To amma kaga ni in aka zo gidan dambe ni ba na supporters ɗin shi. Saboda menene fata na ta taɓa kunni na su buge shi.
Misali Hajiya Maryam. Dambe. Da ka ga da yawa kuna alwashi.
Amma da ƙarshe idan aka zo ba ku ci nasara ba, sai ku ce wai ko an samu matsala ta waje kaza ne, ko an samu matsala ta waje kaza. To wannan ma kin yi alwashin cewa autan na Aisha sai ya faɗi, sai ya dafa ƙasa. Wace irin faɗuwa
Cewa dai alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina addu'a.
Annabin ba naki ba ne.
Na kowa da kowa ne.
Shi ma ya roƙa.
Yanda ya roƙa, ni ma shi nake roƙa, kuma na tabbatar in Allah ya da zai ji, Allah zai ji kukana. Kuma zai ara min lokaci na buge a watan na Aisha a Maraban Nyanya. Kai dan Aliyu ɗan jarida, dan Allah kar ka sa ni ji kamar gobe ne Lahadin nan.
Kan Yanzu a Hajiya Maryam, dambe a nan Maraban Nyanya dambe ne wanda ana yin sa kuma duk Lahadi, damben safe. Kuma kamar irin wannan damben gasa, za ki ga an sha a ƙara da gwanaye, gwani da gwani a ƙara, ko Jamus da Gurmaɗa, ko kuma Gurmaɗa da Kudu, ko kuma Kudu da Jamus. Da yawa za a ga idan misali za a fafata da tsakanin Jamus da Gurmaɗa, za a ga Jamawa ana ikirarin muku da rashin haƙuri.
A'a.
Me yake kawo muku rashin haƙuri?
Ba za ka ce Jamus ba su da haƙuri ba.
A haka ake faɗa, ba ni na faɗa ba.
To wanda suke gaya maka, ni na gaya musu, ka gaya musu cewa kowane mutum a filin dambe, in aka zo filin dambe, ƙoƙari yake ji an ce nashi ya buge. Ba wai a ce Jamus ba su da haƙuri ba. Ai ba Jamus ba ne kawai a gidan dambe, akwai Kudu, akwai Gurmaɗa.
A to ai Jamus ne aka ce idan yanzu abu daga abu ya faru ku tada rigima.
Ba ma tara rigima.
To.
A sai dai ko Kudawa su ne waɗanda masu tara rikici. Amma mu ai ka san.
A to ai Jamus aka ce.
A Kudawa dai.
Kudawa ne masu tada Kuda.
Kudawa yauwa.
Su ne masu tada rigima. To masu kallon mu, ku ci gaba da bin mu a wannan tattaunawa da muke yi da Hajiya Maryam Sarauniyar Jamus a da ke nan wato Maraban Nyanya da ke jihar Nasarawan Najeriya. Kuma muna tattaunawa da ita ne akan damben da za a fafata tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne na naira 100,000 ranar Ladin nan 8 ga watan 10 shekara 2023. A Hajiya Maryam, a wannan Ladi da za a fafata, bayan wannan dambe da za a fafata da yaran ki ɗan Ali ɗan Shago da kuma autan na Aisha, akwai dambe wanda za a fafata tsakanin Rabi Bahagon Ebola da kuma Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Ina kike?
A'a, ni ba na ko ina.
Ake ko ina?
A'a, ni yar kallo ne, ina dai musu addu'a Allah ya ba Ni ba na gaya maka ko ita tawa da ta kira ni.
Yanzu wannan satin ba ku wannan satin ba ku ma
Kar ka manta akan damben ɗan Aliyu da autan damben Rabe da autan na Aisha. Tana ja mun kunni, nace ke tawa.
Yanzu wannan satin da ba ku maja ba?
A'a, ai mu ba ma maja. Wallahi.
Amma ni na ga kun yi majan ai.
Ai duk inda ba'are yake, duk inda ba'are yake, in dai ba'aran asali ne, wallahi baya maja.
To.
Kwarai kuwa. Na sha maka wannan alwashin cewa ba'are baya maja. Shi kawai ka bar shi ya bugi Kudu, ya bugi Gurmaɗa. Bare mu yanzu Kuda ai mun riga mun kawar da su.
A damban a wannan dambe, kamar yadda na gaya miki, damben Rabe ne za a fafata da Garkuwan Kurma, shine damben naira 50,000. Kin ce baki bayan ko baki goyon bayan ko ina.
Ina dai musu addu'a Allah ya ba mu rabo sa'a.
Amma wa kike ga zai nasara?
A'a, wannan Allah kaɗai ya sani.
Ba Allah kaɗai wanda ya san wanda zai nasara?
A'a, ban sani ba, sai dai Allah.
To misali ai akwai hasashe, hasashen ki fa?
A'a, ni hasashe na har yanzu ban hango komai ba.
To amma a ɗan damban ki da wanda za a da Rabi da Da autan Aisha da ɗan Aliyu fa.
Shi ma haka.
Shi kuma me hasashen ki?
A'a, hasashe na shi ma na miƙa wa Allah.
A da kuma kin ci zaki buge shi.
A'a, zan buge shi mana. A raina ina jin zan buge shi. Kuma addu'o'i nake miƙa wa Allah cewa ya karɓi addu'a na an buge autan na Aisha kawai.
Wanda ya zama
Saboda a'a, bai zama wallahi da abin da ya zama min. Ni fa har yanzu ban taɓa in an ci autan na Aisha Gurma da su fito suna wani bai zan ce suna ihu akan autan na Aisha, wallahi har tausayi suke ba. Saboda ai yanzu ta ƙare musu.
Ta ƙarewa.
A mai Gurmaɗa ba yadda ba.
To ba mu labarin ƙare musu.
Yawwa, to ka gaya min a Gurmaɗa waye ban buge ba?
A Gurmaɗan?
Eh.
Autan na Aisha.
A'a, Aliyu ɗan jarida, ni fa na buge autan na Aisha ɗaya.
Yaushe kika buge shi?
Na buge shi a birnin Kebbi.
Ina bidiyo?
A garin shi.
Ina bidiyo?
Wallahi ina da shi ko a wayana. Ina da shi. Bagon Balangada ya buge min shi, wallahi na ji daɗi sosai.
Kin buge shi A birnin Kebbi.
A birnin Kebbi.
Ai baki buge shi a Maraba ba.
A'a, Allah da na gaya maka zan buge shi.
A birnin Kebbi ya riƙe, bai zama miki ƙayan kifi ba.
A garin shi ne fa.
A nan Maraban Nyanya ne ya zama miki ƙayan kifi.
A'a wallahi.
Amma a nan Maraban Nyanya kin kasa buge shi.
In Allah da zan buge shi, ni bai zama min ƙayan kifi ba.
Ya zama miki ƙayan kifi Da ku da kuda ya zama muku ƙayan kifi.
A ta ina? Makudawan dai. Yanzu ba kude ba zai iya fito maka ya ce ya buge autan na Aisha ba.
To.
To ni kuma ina proud cewa Na buge shi, na kuma na buge shi.
na kuma kin buge shi. Ai ba na ce miki ba a Maraban Nyanya ba.
To wai waye bai faɗi ba? Ga yamun wanda bai faɗi ba.
Autan na Aisha.
A'a wallahi duk wanda ya buge yara na fansa yake ɗauka. A'a wallahi ya faɗi. Ya faɗi ya ƙara kai.
Masu kallon mu, Hajiya Maryam kenan, sarauniyar Jamus, muke tattaunawa da ita a wannan tattaunawa tamu ta tsawon sa'a guda a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2023, muke tattaunawa a wannan zaure namu mai albarka. Hajiya Maryam, na san a wannan lokaci da ake guguwa ta dambe, kuma dambe al'ada ce ta Bahaushe wanda shekara da shekaru a wannan al'ada tana nan, kuma na san kin taso kin ga dambe ne.
Gaskiya.
A shawararki, me kike ganin za a yi gyara a irin naki tunanin da shekarun da kika kina kallon dambe? Wanne gyara kike ganin za a yi wa dambe wanda zai kawo ci gaban dambe?
To, Aliyu ɗan jarida, ni dai fata na yanzu ina roƙon Allah ya ba ma ƙungiyoyin dambe da na al'adun Hausa, Allah Ubangiji ya ba da ikon da za a kawo dambe ya zama ci gaba, ya zama an yi nasarori a kai. Kuma ina roƙon ƙungiyar dambe su dawo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda su gyara al'adan Hausa, yaran nan su samu ci gaba, su dogara da kansu, inda za su samu nasara.
Tsintsiya maɗaurin ki
Mu ma a ce Hausawa mun ci gaba. A yi shi akan ka'ida, a yi shi yadda mutane zai burge kowa da kowa. To fata na kenan.
Haka ne. Yanzu kamar yadda na tambaye ki ci gaba, to kuma menene ke ganin ana yi a harkar dambe wanda ke gani shine wato kamar kuskure wanda zaki ba da shawara a cikin ki ce misali in an gyara kaza, an gyara kaza, to dambe za ta ƙara ɗaukaka sama da yanzu?
To Aliyu ɗan jarida, zan ƙara dudduba wajajen kafin in dawo hira da kai gaba. Zan kuma duba wanda aka yi kuskure a kai. Sannan in zo in ƙara fahimtar da waɗansu al'umma wanda ba su ga kuskuren dambe ba. Insha Allah.
Akwai gagarumin taro wanda za a yi a garin Makwa. Taro ne na Gurmaɗa, kuma taro ne wanda za a yi naɗin muƙamai da sarautu a Gurmaɗa, wanda za a yi shi a Makwa a gidan damben wato ƙungiyar Makwan, wato Marogi, Chairman Marogi. Wanne jan hankali zaki ga wannan taro ko kuma wanne kira zaki ga wannan taro?
To, ina kira ga al'ummar Najeriya baki ɗaya masu son kallon wasannin damben gargajiya. Duk wanda zai je wajen kallon damben nan na Makwa. To muna naɗin sarauta makamai da za a yi na Makwa.
Wato shi naɗin
Ina fata Ubangiji Allah ya kai shi lafiya kuma ya ba da shawarwari akan ci gaban dambe, kuma Allah ya dawo da su lafiya.
Ke Jamus ce, kuma kina daga cikin wanda ta samu sarauta a Jamus. Wani jan hankali zaki ga jama'a 'yan uwanki kafin mu zo kan sauran ɓangare ɗin?
To ni dai gaskiya ka san dukan Jamus akwai masu gidanmu, wato manya-manya kenan. To ina kira gare su don Allah su taimaka ga shawarwari ma 'yan dambenmu na Jamus.
Wani irin shawarwari?
Yawwa, za su iya ba su shawarwari. Kaga kamar yanzu da Gurmaɗa ke cika mun kunni don suna yawan damuna.
Da Gurmaɗa suka addabe ki?
Ba su addabe ni ba, sun cika mun kunni da kuka.
To, wani irin kuka?
Yawwa. Kukan cewa Jamusa sun dame su da duka. To su gaya wa yaran su ɗan rage dukan su kaɗan.
Su jama'an su rage duka?
Dukan su kaɗan.
Amma autan na Aisha kuma
Yau a'a ina, saboda in A'a, a haɗa autan na Aisha ban, saboda in suka dake shi yayi yawa.
Amma babu autan na Aisha dai a cikin.
In suka duke shi yayi, in ya kwanta kaga ba mu da ba abokin da zamu zo, saboda ni na san yaran akwai zafi.
Ba abokin neman abinci ko?
Yawwa, sannan
Amma zafin su har yanzu kuma ya gagara su Su faranta su biya miki buƙata.
za su buge shi. Kai Ali ɗan jarida, ina ɗan maka abin kaɗan kaɗan saboda 'yan kallo. Don Jamus fa muna da zafi. Shi yasa nake gaya maka cewa ina kira ga masu gidanmu su ɗan abin nan ma 'yan dambenmu, saboda gyara nake nufi.
Ka san ba sai na fito na ce ga abin da za su yi ba. Su ɗan raga musu nake nufi.
Wato su rage musu zarci. Eh?
Kai ka gane me nake nufi. In na ce a ci gaba da dukan su, za a dake su yayi yawa.
Yanzu misali Hajiya Maryam, akwai Alhaji ya kashe an da shi zaki fafata wannan nan da shi.
Insha Allahu.
Wani albishir zaki masa?
Albishir ɗin da zan mishi. Ina da custom hospital a nan anguwara a Kawo. Kuma ina da Maitama hospital. To, albishir ɗin da zan mishi, duba cikin asibiti guda biyu ɗin nan.
Wanda za ka wata na Aisha.
Eh, wanda za a kai auta na Aisha. A matsayin shi na
Har ma kin buge shi.
Ya duba ya ga wanne da zai kai auta na Aisha. Dan yadda ya ji min alwashi ya buge min Ramadan. Dan sai da ya gaya min zai buge min Ramadan. To Allah ya Wanda ba gwaza ya nemi shi.
Wanda bugewan.
Allah ya ara mishi lokaci yayi nasara. To amma kaga wannan damben, kafin dai Bago Zayani ya buge Ramadan, Ramadan ya buge shi. Fansa ya karɓa. To amma insha Allah
Amma yanzu nawa da nawa?
1-2.
Eh, waye mai biyu, waye mai ɗaya? Eh?
Ka je ka bibiyi damben.
In suna fa an yi wata a Lagos ma kuka yi maƙudi.
Ba wani maguɗi.
Eh?
Ba wani maguɗi. Gaskiya ce da mutane ba sa so. Kuma gurmaɗa ne ba sa Ba maguɗi ba ne.
Lagos ɗin ba maguɗi ba ne? To masu kallon mu, Hajiya Maryam kenan, sarauniyar Jamus, muke tattaunawa da ita a wannan fili namu na mu tattauna. Masu kallo, domin kallon irin wannan shirye-shirye za ku lalubi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma 'yar autar wannan tasha mai suna Matatar Gaskiya. A nan za ku dinga lalubar irin ƙayatattun wannan shirye-shirye a da zarar mun ɗora, kuma za ku gani in kuka yi subscribing wannan tashoshi namu guda biyu. Sannan za ku lalubi tashar mu ta Instagram mai suna wato ita ma Matatar Gaskiya, da kuma tashar mu ta TikTok mai suna Aliyu Muhammad. Sai pejin mu na Facebook shi ma mai suna Matatar Gaskiya. A nan za ku lalabi irin wannan shirye-shirye domin kallon irin wannan shirye-shirye da muke yi a wannan fili. Hajiya Maryam, me za ki rufe mana da shi? Ganin cewa lokaci na hararan mu kuma lokacin da ya taho.
To ina kirari jama'a, assalamu alaikum. Ina kirari ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, masoya kallon damben gargajiya, su yi tururuwa kwansu da kwarkwata su zo kallon damben autan na Aisha.
Eh, wanda zaki sha kashi.
Wanda Allah da kaka kashe mun gwiwa. Su yi tururuwa zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Su zo su ga yadda jarumi na kuma gwani na a arewa
Zai fafata.
Zai fafata inda zai buge min autan na Aisha in Allah ya yarda.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Hajiya Maryam, sarauniyar Jamus, a wannan lokaci. Idan wani lokaci ya sake babu dama ba wannan ba, za mu ƙara lalubo wato ita Hajiya Maryam domin mu ƙara ɗorawa a inda muka tsaya. Hajiya Maryam, muna godiya da wannan lokaci da Assalamu alaikum.
To ni ma na gode. Alaikum salam.